Alaikum jama'a, barkarmu da yau, barkarmu da warhaka, barkarmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Abba Forex Service ke magana. Kasancewar mutane suna ta tambaya ta akan forex, yaya za su yi trading a forex. Wasu abokai suna tambaya ta menene forex, yaya za su yi trading a forex. To insha Allahu a cikin wannan tasha tamu zan bayyana, zan yi bayani menene forex, yadda za ka yi kai trading, yadda za ka yi ka samu riba, ka samu $100 a yini ko $50 ko $200 ko fiye da haka, ya danganta da jarin da gare ka a cikin
ma ko ka taɓa jin menene forex, ko ka san forex, ko kuma kana trading a forex, ko kuma kai ɗan koyo ne. To insha Allahu step by step ka bibiye mu a cikin wannan tasha mai suna Abba Forex Service. Zan kawo maka hanyoyi tun daga wanda ma bai san menene forex ba, da wanda ya fara trading, da wanda yake so ya koyi trading, da wanda yake so ya zanki trading a forex, da wanda ma yake so ya san menene forex. To ka bibiye mu a cikin wannan tasha, insha Allahu za mu kawo muku abin da ake ce ma forex a taƙaice. Shi forex abu ne mai sauƙi ka fahimta. Idan muka ce kalma ta forex, abu ne wanda za ka yi exchange na kuɗi. A misali, yana da sauƙi za ka fahimci in ka tsaya ka lura, ka kwantar da hankalinka, za ka fahimci menene ake ce ma forex, sannan yaya ake trading a forex, sannan kuma menene forex ya ƙunsa. Insha Allahu idan ka tsaya ka bibiye mu a cikin wannan tasha, zan koya maka yaya za ka yi participate a forex trading, how to trade in forex trading. Zan nuna maka da izinin Ubangiji a cikin wannan tasha idan ka bibiye mu. Don haka abin da za ka yi, babban abin da za ka yi shine ƙwara guda, za ka buɗe wayarka, ka shiga YouTube channel ko kuma ka handles ɗina a TikTok, Instagram, Telegram, YouTube channel, ka yi subscribe, ka yi like, ka yi follow. Insha Allahu different strategies zan zanki nunawa, hanyoyi daban-daban na yadda za ka yi participate a forex trading, kuma ka gane, ka san menene ake ce ma forex. Zan zanki nunawa a cikin wa'innan handles ɗin nawa da izinin Ubangiji. Don haka idan za ka bibiye mu a cikin wannan tasha, abu na farko da za ka yi ko ka diba shine idan ka buɗe wayarka kamar haka, comes ɗin na YouTube, ka shiga kamar haka, to zai buɗe maka shafi kamar haka a YouTube channel. Mun sani kowa ya san YouTube. To sai ka danna, ka zo nan wajen search nan, sai ka rubuta Abba Forex Service. Idan ka rubuta Abba Forex Service kuma haka, sai ka danna searching, sai ka yi searching, ka jira zai kawo maka wannan. Gashi, wannan ita ce Abba Forex Service. Sai ka danna ta kamar haka. Idan ka danna, za ta baka videos na ciki kamar gasa haka. Sai ka zo sai ka danna videos guda daga ciki, ka ya danna video guda daga ciki kamar haka. Idan ka danna bidiyon kamar wannan, ka danna video haka, to so
Hello friends, welcome to my YouTube channel.
Zai nuna maka.
Today I am going to tell you how you can download MetaTrader 5, also known as MT5.
Videos. Sai ka danna video ɗin kamar haka. Idan ka danna video kamar haka,
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Za ka zo nan inda aka sa subscribe, sai ka danna wannan icons ɗin na subscribe kamar haka. Idan ka danna, sai ka danna kuma wannan notification, sai ka danna all, gashi kamar haka. To insha Allah a duk lokacin da muka saki sabon video,
Za a tunatar da kai, za ka gani, kuma za ka bibiye mu a cikin tashar. Insha Allahu za ka ga duk abubuwan da ya kamata ka sani akan trading na forex. To so idan mun ka dawo a bayaninmu na forex, idan muka ce menene forex, abin da ake nufi a forex shine exchange na kuɗi. Kasuwa ce wadda ta game duniya wadda ake canjin kuɗi. As kamar misali yanzu idan za ka tafiya zuwa America ko za ka tafiya zuwa Saudiya ko za ka tafiya zuwa wata ƙasa, idan har za ka canza kuɗinka, za ka canza dala zuwa Europe, ka yi participate a forex trading. Idan za ka canza naira zuwa Europe, ka yi participate a forex trading. Idan za ka canza Chinese yen zuwa US dollar, ka yi participate a forex. So abin da ake nufi a nan a forex shine duk kuɗin da za ka canza ka anshi wasu kuɗi, to shine forex trading. Za ka saya kuɗin da sauƙi, sannan za ka sayar da tsada. Wannan shine ribarka. Mai yiwuwa kana bakin boda kana canjin kuɗi, lokacin da wani zai kawo maka dala yana son ka bashi euro, za ka sayi dalar da sauƙi, sannan wanda ya zo saya kuma yana sai dala, za ka sai da tsada. Wannan shine forex trading. To yaya ne za ka bi ka san yaya za ka samu? Saboda shi wannan kasuwa tana kasancewa ne a online. Da haka wace hanya za ka bi a ita wannan kasuwancin? A kullum ana hada-hada a cikin kasuwa ta forex, liquidity na kuɗi aƙalla sun kai dala biliyan 7.5, 700.5 billion naira in forex trading per day. Okay, sorry, 7.5 trillion in a day, per day. A kullum ana hada-hada a kasuwar forex sama da trillion 7 a cikin kasuwar forex. A kullum ana hada-hada haka. So don haka ita kasuwar forex kasuwa ce babba wadda ta yi ta ƙunshi duniya, ta game duniya gaba ɗaya. To misali a ce a kullum za ka yi trading ka samu $1000 ko $2000 ko $5000, ba ka ɗebi wani kaso a cikin kason abin da ake hada-hada a yini ba. Da haka ba lokacin da za ka iya cimma ko kasuwa ta yi rauni. A'a, kasuwa ce wadda ake hada-hada ta manyan kuɗi a ciki. Da haka kullum za ka yi trading ka samu riba sama da dala dubu ɗari biyar, 400, 500, ba ka tsinci wani abu a ciki mai ƙwari a cikin kasuwar forex ba. Abin da nake so ka sani a shi forex market, wato ka sani ita kasuwar forex is like 24/5 industry. As long as duk yadda manyan kasuwanni za su buɗe, manyan bankuna za su buɗe a cikin ƙasa, in dai har za su buɗe, to kasuwar forex za ta fara existing, za ta ci gaba, za a buɗe ta kasuwa. Da haka shi muke cewa 24/5 industry, wato ma'ana akwai wasu major major country da in suka buɗe bankunan su, to kasuwar forex za ta buɗe. Like akwai ƙasar New York in ta za ta buɗe, London in ta buɗe, Tokyo in ta buɗe, Sydney in ta suka buɗe kasuwa, to dole ne forex za su kasuwar forex za ta buɗe a cikin kwana 5 a cikin sati, a kwana 5 su a yini. Da haka muna da Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. A cikin waɗannan kwanakin kasuwar forex take buɗewa. Asabar da Lahadi kasuwar forex ba ta aiki saboda mi? Bankuna ne. Akwai abubuwan da ya kamata ka sani akan wannan course ɗin da za mu fara. Don haka zan buɗe screen ɗina na waya in nuna muku wasu abubuwa da ya kamata ku fara. Insha Allahu daga yanzu za mu ɗora daga akan forex trading. Kuma sannan mu san ina ne za ka saya, ina ne za ka sayar, sannan kuma ya za ka yi participate a cikin forex trading. Insha Allahu zan nuna maka, ka bibiye mu a cikin wannan tasha.
Don haka wannan kasuwa ce ta duniya, hada-hada ce kasuwa ta duniya wanda za ka shiga ka yi participate a inda ake hada-hada ta manyan kuɗi na cikin duniya. Don haka dole ne sai ka kamata ka san wasu abubuwa. Akwai abubuwan da key keywords da ya kamata a ce kana da su a cikin ƙwaƙwalwarka, a cikin kanka, kamin ka shiga cikin wannan kasuwa ta duniya, kamin ka sa kuɗinka ka saya ka sayar. Akwai abubuwan da ya kamata a ce ka sani. To insha Allahu a bibiye mu, za mu gwada muku su ɗaya bayan ɗaya. Don haka kada in tsawaita a kan magana menene forex. Shine a taƙaice forex kasuwa ce wadda ake canza kuɗi. Ma'ana idan za ka yi tafiya daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa, za ka canza kuɗi. Don haka ka yi participate, wato kai ma ka yi harka ta forex, saboda ka anshi kuɗi ka canza ka shiga za ka yi mu'amala ita. Mai yiwuwa ka fito za ka sayar da sauran kuɗin da suka rage ka anshi na ƙasar ku. To ka yi participate a cikin forex trading. Wannan shine forex. Don haka sai mu je karatunmu na gaba. Insha Allahu zan ɗauka, zan fara muku da menene ma forex ɗin da kuma sauran abubuwa da suka kamata a karatunmu na gaba. Insha Allahu za mu tashi daga nan inda muka tsaya. Sai ka bibiye mu a part 2 na wannan bidiyon da za mu fara. Da yanzu ne za mu fara magana akan forex ɗin da shi. Masha Allahu, ma'asalamu, mu haɗu a bidiyon mu na gaba. Ka danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin idan mun saki sabon bidiyo a sanar da kai. Ma'asalam, sai anjima.